Mun yi magana da likita. Ya gaya min cewa idan aka yi maka aiki, tunaninka zai dawo, duk abin da ka manta za ka iya tuna su.
Hairana, ban taɓa lura da kyakkyawan mace irin wanda nake so ba. Sai ga irin matan da nake so, sai da gansa a cikin waya ko a TV. Amma sai ga yau na samu kalan wanda nake buƙata. Hairana, ina son ki.
Sai ni to yanzu kai wani menene kake so da ni?
Abin da nake so shine ki aminta da ni, ki karɓe ni a matsayin masoyi. Kin fahimce ni? Kin san duk duniya na daɗe ina son wannan ranar ta kasance da ni da ke, in zo in ƙaraso gare ki in faɗa miki abin da yake cikin raina, amma ba ni da hanya, ba ni da dama. Dole sai wannan damar da ta zo mini.
In dai soyayya ka ci, na karɓa.
Damuwar da kake nuna akan Hairana ya yi yawa.
Abin da ya sa na damu irin kaga Hairana amana ce a gurinka. Haka kaga yar uwa ta ce, jini na ce.
Mami, zuwa ne in gaya miki magana nake so dama za mu ɗan yi.
To, wace irin magana ce, ko sai mun tashi?
A ai a gaban inna ma magana za ta fi ba kawai dai ina so dama an gaya miki na samu
Wacce kai?
Na samu wacce nake so, amma ba anan take ba, a Adamawa take.
Waya sunanta?
Eh, sunanta Hairana.
Hairana.
Amma ka san ba zai yi a ɗaura mana aure ba ba iyayenmu.
Wannan ba matsala ba ne, akwai abin da nake ɗan jira, zan gama sai ta hanyoyi. Daga nan sai in fara kai ki gidanmu.
Ni ce Hairana kai.
Madami.
Sassauci, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci, Allah ya ji kan iyayenka. Sassauci, Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi, duk ƙanƙancewar gaba to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimina'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar ulcer, kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ulcer. Ulcer ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maradi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin.
A ƙasarmu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.